Tashar Kundin Shahara.
Malamai sun ce mutum ya mai da hankali a waɗannan kwanaki akan abubuwa guda 10. Na farko, idan mutum yana niyyar zai yi layya daga 1 ga wata, kada ya yanke farce, kada ya aske gashin kansa, domin Allah ta'ala zai ba shi lada adadin yawan gashin kansa da kuma adadin tsawon farcensa har zuwa lokacin da zai yi layyarsa. Daga nan kuma sai je ya aski ya yanke farce. Abu na biyu shine ana son mutum ya yi azumin ranar Arfa, wanda mun ji cewa yana kankare zunubin shekara guda da ta wuce da kuma mai zuwa. Sannan na uku, ana so mutum ya yi layya. Layya ɗin nan koyi ne da sunna Annabi Ibrahim, wanda Allah umarce shi ya yanka ɗansa dan ya jaraba shi, ya ci jarabawa aka fanshi ɗan da rago, ko manzon Allah ya sayi raguna guda biyu ya yanka, kuma ya ce lalle a wanda yake da hali ya dinga yin wannan yanka. Sannan akwai sallar idi ita kanta da ake, shine abu na huɗu, wanda a cikin waɗannan kwanaki 10 take, wanda ake so mutum ya kwalliya, ya kyautata wa iyalansa, su ma su sa kaya masu kyau in yana da hali, a fito a fita a je a sallar idi. Sannan kuma ana so mutum in yana da dama, ko ana bin sa bashi Ramadana, ko kuma yana son ya azumin nafila, tunda an ce aikin alheri, kuma shi ma azumi aikin alheri ne, to ya azumin waɗannan kwanaki din ko wasu shashi daga cikin su. Sannan kuma ana so mutum ya yawaita sadaka a cikin waɗannan kwanakin, wato ma'ana in yana da sadakan naira 5, naira 10, to ya amfani da wannan lokacin ya sadaka da yawa. Kuma wani ƙari shine, tunda mafi yawa ba za a samu damar zuwa aikin haji ba, wanda ya tara kuɗin aikin hajin nan yana iya amfani da su, musamman a wannan lokaci na coronavirus da kuma COVID abin nan da lockdown da ake a gida, zaman gida, zai iya siyan kayan abinci da kayan sallah da ya taimaka wa jama'a da wannan kuɗi, wanda shi ma aikin alheri ne. Sannan mutum zai iya amfani da wannan lokaci ya sada zumunta. Sannan ana so a yawaita kabarbari, kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Sannan ana so mutum yana da hali ya je ya hajin ko kuma ya umara. Kaga a wannan kwanakin za a iya yin haji, za a iya yin umara, za a iya yin azumi, za a iya yin sadaka, kuma gashi dama ana yin sallah. Kaga kusan wato rukunan musulunci guda biyar za su iya haɗuwa ga baki ɗayansu a cikin waɗannan kwanaki guda 10. To wannan ne yasa magabata suka zo, wani ya shagala da istighfari, wani da salatin annabi, wani da hailala, wani da sadaka, wani kuma da karantar da ilimi, wani da koyon ilimin da karatun Qur'ani, wani kuma da yin kyauta, wani da sada zumunta.